من الشيطان الرجيم. وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل، إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci daidai wannan lokaci inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau muna 23 ga watan Ramadan, dare na 24 a cikin daruka 10 masu albarka. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2022, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kada a manta, har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A jiya mun tsaya da tafsirin mu a aya ta 159. Yau za mu tashi aya ta 160, إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Yansurkumullahu, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake ku da taimakonsa da tallafi ne, fala ghaliba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Wa in yakhadhulkum, in kuma ya yarbe ku ya ƙi ya taimaka muku, faman dhalladhi yansurukum, shin wane ne zai taimake ku min ba'dihi, bayan Ubangiji ya yarbe ku? Babu shi. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Al-mu'minuna, mu'minai, falyatawakkal, su dogara, ala Allahi, ga Allah. Wannan aya tana ɗaya da faɗin Allah madaukakin sarki da muka fassara a kwanakin baya, wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara ba ta hannun kowa sai wurin Allah mabuwayi mai girma. Asali yake cewa abin da amanar in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum, in yamdidkum Allahu bi nasrihi, idan Ubangiji ya kawo muku taimakonsa, wa mu'unatihi, ya kawo muku tallafi ne daga abin da kuke gani barazana ne gare ku, fala ghaliba lakum, to ba wanda ya isa ya rinjaye. In dai Ubangiji ya sa muku hannu, to duk wanda ya so ku wulaƙanta ko ku tozarta bai isa ba, sai Allah ya rinjaye da ku a kansa. Ko da ko mutanen duniya gaba ɗaya za su taru da adadinsu da yawansu da tattalinsu, ba su isa su rinjaye ku ba a lokacin da Allah yake tare da ku da tallafinsa. Li'anna Allah la mughaliba la, domin Allah babu wani mai ƙarfi ko mai dubara ko mai izza wanda ya isa ya rinjayi Ubangiji madaukakin sarki. Wa qad qahara al-ibada wa akhadha bi nawasihim. Ubangiji ya riga ya rinjayi bayu gaba ɗayansu kuma ya rinjayi makwarkwadarsu. Ma'ana shi yake juya su yadda ya ga dama. Yadda aka yi wani mai ƙarfi, mai dubara, mai mulki bai isa ya kara da Allah madaukakin sarki ba. Don haka idan Ubangiji ya ɗaure maka gindi, to ba wanda ya isa ya ja da kai. Wala ta taharraka dabbatun illa bi idnihi. Mala ya ce ba wata dabba mai rarrahe a bayan ƙasa wadda za ta iya motsi sai da izinin Allah madaukakin sarki. Wala taskunu illa bi idni, ba wata dabba wadda ta isa ta tsaya wuri ɗaya sai idan Ubangiji ya yarda. Don haka a motsa a kai hari sai idan Ubangiji ya yarda ne. A kuma kame daga kai hari sai Ubangiji ya yarda ne. Don haka idan Ubangiji yana baya da kai, yana bayan ka, yana tallafa ma da agaza ma, ba wanda ya isa ya rinjaye ka. Wannan tallahi na Ubangiji kuma ana samun shi ne da ɗa'ar Allah. Idan kana da imani, kana tsoron Allah, to Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba, ba zai bari maƙiyanka su yi dariyarka ba. Ko da sun yi, to karon farko ne, karo na biyu kai ne za ka yi dariyarsu. Wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lit taqwa. Amma idan ka ga maƙiya sun sa ka gaba suna dariyarka, to kai maganar cewa kana da imani ko takawa da baki ne, ba ka gama shiri da Ubangijinka ba. In ka gama shiri da Ubangijinka, maƙiyanka ba su isa su yi ma dariya ba, sai dai kai kai musu dariya. Haka ya jama'a, idan muna buƙatar taimakon Allah da tallafi ne da agazo ne, to mu gyara tsakaninmu da Allah, mu yi imani, mu yi aiki na ƙwarai, mu yi takawa, sai Ubangiji ya karɓa addu'anmu, ya kawo mata tallahi, ya agaza mu ne, ya taimake mu akan dukkan abin da yake barazana ne gare mu. Asadi ya ce wa in yakhzulkum, Allah ya ce in ko ya yarbe ku, ya bar ku da dubarar kawunan ku, faman zallazi yansurkum min ba'dihi, idan Ubangiji ya yarbe ku, ya ƙyale ku, ya hana tallahinsa, ya bar ku da dubarar kawunan ku, wa ya isa ya taimaka muku? Babu shi. Ba wanda ya isa ya taimaka muku gaba ɗayan halittu baki ɗaya. Wanda ma ya ce ya ɗauke ka ya tallafa ma bayan Ubangiji ya yarbe ka, to ya ɗaukar ma kansa kadara, domin shi kanshi zai faɗi kamar yadda kai ma ka faɗi, za a yi faɗuwar guzuma kenan. Sai ma ne ce fi dimni zalikal amru bil intisari billahi wal i'timadi alayhi. A cikin wannan aya cewa in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum, Wa in yakhadhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. A ƙarƙashin wannan aya akwai wato ainihin umarni na cewa mu riƙa neman taimakon Allah. Kada ka samu kanka a cikin wata matsala ko kana son tabbatuwa wata nasara ka manta da Allah, ka ɗauka ƙarhinka da dabararka da isarka da izzarka da ‘yan uwanka da tattalinka da tanadinka zai sa ka iya. Ba abin da za ka iya sai in Allah ya iya ma. Allah ka iya muna. Wal i'timad alaihi, akwai kuma neman mu riƙa dogaro ga Allah. Yasa ai aka ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Su mummunai ga Allah kaɗai ne suke dogara. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. A malaman balaga nan suka ce akwai taqdimu wa haqquhu ta'khir. Abinda ya kamata a kawo daga misali sai aka kawo shi a farko. Tsarin ayar yadda ya kamata ya kasance, in banda wata manufa ta balaga, falyatawakkalul mu'minuna ala Allah, umarni ne mummune su dogara ga Allah, amma sai aka gabatar da jaru wa majrur saboda mi? A nuna ma su shi dogaron mummunai ga Allah kadai ne yake. Shi mumini baya kallon kowa sai Allah. Duk wanda zai kalla zai kalle shi ne a matsayin mai taimako, in Allah ya ga dama ya taimaka, kuma ko da shi ko ba da shi ba, in Allah ya ga dama abin da yake buƙata sai ya tabbata. Za ka dogaronka gaba ɗaya ya koma ma Allah, ka kace daga kowa a matsayinka na mumini, ka mai ma Allah madaukakin sarki kayanka. Shi ne ma'anar wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma wannan wato ana ba mu umarni ne mu dogara ga Allah madaukakin sarki, ba wai ga wani Allah madaukakin sarki ba. Allah yana umurtar mu mu dogara ga Allah. Wa annahu bi hasbi imanil abd yakunu tawakkulu. Malai ce gwargwadon imanin bawa zai kada wato tawakkalin shi yake kasancewa. In imanin ka yana da yawa, sai tawakkalinka, dogaronka ga Allah sai yayi yawa. Idan imanin ka kuma tsaka-tsaka ne, to sai dogaronka ga Allah ya zama tsaka-tsaka. Idan imanin ka yana da rauni, to sai dogaronka ga Allah ya zama to rauni yake da shi. Ashe duk lokacin da kake aiki domin bunƙasa imaninka, to tawakkalinka yana ne yana karuwa. Za ku yi aiki tukuru domin bunƙasa imani. Ya ake bunƙasa imani? Duk wani aiki da ka sani na ibada yana inganta imani, yana ƙarfafa shi, yana yawaita shi. Shi yasa ma a manhaji na ahli sunna, aqida ta ahli sunna, suka ce al-imanu yazidu wa yanqus. Su sun yadda imani yana karuwa, sun yadda imani yana ragewa. Yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Duk lokacin da ake aiki na da'a, to imani zai karu. Duk lokacin da ake saba ma Allah, imani zai rage. Duk ko abin da an ce yana karuwa, wata rana sai ka iske ya kammala. Duk abin da an ce yana ragewa, wata rana sai ka iske babu shi. Ashe mutumin da yake ayyukan da'a yau da kullum, imaninsa na iya kammala, ya zamanto mumini mai cikakken imani. Mutumin da kuma yake aikata miyagun ayyuka, imanin shi yana ragewa, wata rana sai a waye gari ba da imani. Shi yasa ma wasu ayyukan idan mutum ya yi su, sai nassoshi na shari'a su kore masa imani. Duk da imanin bai koru ba duka ta yadda zai hita daga musulunci ya koma kahirci, amma dai yana nan yana tafiya ta. To idan mutum yana aikata irin waɗannan ayyuka, to zai waye gari imanin ma ya tafiye shi. Saboda mumini wanda yake da imani ba zai lizimci ayyukan sabon Allah ba, kowace kala yana aikatawa ba tare da damuwa ba, ba tare da yin da na sani ba, ba tare da tuban ma Allah madaukakin sarki ba. Haka ya jama'a, mu dogara ga Allah sai imanin mu, a mu bunƙasa imanin mu, sai dogaran mu ga Allah ta ƙarfafa. Allah ka gafarta mana.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana linabiyyin an yaghulla, ba zai yi da wani annabi ba daga cikin annabawan Allah ya ci gululu. Wa man yaghlul, wanda yake cin gululu, ya ti bima ghalla yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama sai ya zo da wannan gululun da ya ci. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, su ba za a kware su ba. To menene gululu? Idan an ce al-gululu, malamai suka ce al-kitmanu min al-ganima, Mutum ya ɗauki dukiyar ganima, an yaƙi, an ƙare, an tara ganima, sai ka ga wani abu ya birge ka, sai ka sace kafin a raba a baka. Wannan shi ne gulul. Sai wasu suka ce wal khiyanatu fi kulli malin yatawallahu al-insanu, duk wata dukiya da mutum zai iya jibinta za ta biyo ta ofis ɗin shi, ta hannu ne, shi yake kula da ita, shi yake raba ta, sai ka ɗiba kafin a raba a baka, to yanzu ka ci gulul. Kenan duk wata dukiyar gwamnati da aka ɗauka aka ba wani, aka ce ya iyar da ita zuwa ga suwa ne, sai ya ɗiba ba tare da an ɗauka an ba shi ba, kuma abin nan wato ya sha bamban daga abin da za mu ambata a nan gaba, to yanzu sunanta gulul, ranar tashin alkiyama sai ya zo da ita. Allah ka gafarta mana. Haka duk wani shiri da aka yi, sai aka sanya ka shugaban wannan shiri, dukiyar wannan shirin ta zamo kai kake mallakarta, sai ka ɗauka ka yi wani abu ba tare da tsari ya baka ba, ka ci gulul, ranar tashin alkiyama sai ka zo da shi. Allah Ubangiji ya mana kariya. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Ahmad Kano, Allah ya ji kanshi da rahama, ba dan ya mutu ba, yana nan da rayuwarsa, ya yi muhadara kan gulul, cin dukiyar gwamnati ba tare da an ɗauka an baka ba. To an yi wani tsohon kwamishina a wata jiha kafin yin jihar su. Shi wannan tsohon kwamishinan, inda ya yi zama yana kwamishina a wannan jiha, ya ɗibi dukiyar gwamnati ya sai wani gida. Sai ya ji wa'azi ya kama shi. Ya ce, to malam, ya za a yi? Ni fa na sai gida da dukiyar gwamnati a jihar da ni kwamishina tun lokacin da ana haɗe. Yanzu ya za a yi? Malam ya ce ba yadda za a yi sai ka mayar da wannan dukiyar. Shi ne ya kama wannan babban gidan ya sai suwa ya mayar ma gwamnati kayanta. Kaga wannan ya samu tsira. Yanzu mutum nawa ke iya haka? Suna nan da yawa, sun haɗe kayan al'umma. Su dai su yi maganin talauci, su da 'ya'yansu da matansu da jikokinsu. Abin da yake gabansu na hisabi ranar tashin alkiyama ba damuwarsu ba ne. Yanzu an karanta ma aya cewa dukkan dukiyar da ka ci a matsayinka na shugaba ba tare da haƙƙi ba, ana kiranta gulul, kuma ranar tashin alkiyama wallahi sai ka zo da ita. Ina za ka samu ta? Wannan ana ma tahaddi, ana ma wata ainihin gargaɗi, ka tuba daga cikin dukiyar gwamnati wadda ba a karba aka baka ba, amma ko a jikinsu, saboda sun ɗauka ba za su iya gudanar da rayuwarsu ba sai sun samu ko ta halal ko ta haramun. Allah ka yi mana sauƙi. Ba haka cin dukiyar wato gulul haramun ne. Duk malamai sun yi ijma'i cin dukiyar gulul haramun ne. Dukiyar yaƙi kafin a raba a baka, ko ta dukiya da gwamnati da take shigowa a ofis ɗinka ka ɗauka ka mayar da ita taka, haramun ne ka yi. Bal huwa min al-kaba'ir. Bari ma magana haramun, in ana magana manya-manyan zunubai, cin irin wannan dukiya yana daga cikin manya-manyan zunubai, kama dalla alaihi hadhihi al-aya al-karima, kamar yadda wannan aya ta nuna. Tunda Allah ya ƙyace, ce duk wanda ya ci dukiya ta gwamnati ko ta ganima, lalle sai ya zo da ita a ranar tashin alkiyama. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa asalin sauka wannan aya ma munafukai ne suka tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi shay'in fuqida, an nemi wani abu cikin dukiyar yaƙi sai aka rasa, sai suka ce mai yiwuwa manzon Allah ya ɗauke shi. Allah ya ɗebe mu'minai albarka. Sai Allah ya ce ku bar wannan magana. Wa ma kana li nabiyyin an yaghulla. Ai bai dace ba, ba zai yiwu ba ga wani annabi daga cikin annabawan Allah ya ci dukiyar yaƙi kafin a raba a bashi, ko wata dukiya a matsayin yaudara. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, wanda ya ci gululu kuma ranar tashin alkiyama sai ya zo da wannan gululun. Haka munafukai suka ce. Da haka Akwai hadisai masu yawa waɗanda suke nuna kyacewa dangane da wato cin irin wannan dukiya ta yaƙi domin a kahin a raba a ba mutum, ko kuma yaudara a cikin wata dukiya mai kama da irinta. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abi Malik al-Ashja'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa: "A'zamul ghululi inda Allah dira'un fil ardi tajiduna ar-rajulaini jaraini fil ardi aw fid dari fayaqta'u ahaduhuma min hazzi sahibihi dira'an, fa idha qata'ahu tawwaqahu min sab'i ardina yawm al-qiyamah." Wannan hadisi ne Imam Ahmad yana bayyana muna hakikanin gulul ko kuma wata fuska daga cikin fuskokin gulul. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "A'zamul ghulul inda Allah", gulul wanda ta yi girma a wurin Allah, dira'un fil ardi, zira'i na ƙasa ko na gona ko na hili. Zira'i ba aka ce na gona ko na ƙasa ko na hili, hilin gida ko hilin kasuwa ko wani hili daga cikin hilayen da 'yan adam suke iya mallaka. Tajiduna rajulaini jaraini fil ardi, sai gashi wato makwabta biyu a wannan gidan ko a wannan hilin suna jayayya dangane da shi. Fa yaqta'u ahaduhuma min hazzi sahibihi, ɗayan sai ya yanko wannan zira'i daga rabon ɗan uwa ne, ya ci iyakar gonar shi ko iyakar hili ne. Fa idza qata'ahu, to idan ya ci iyakar gona ko iyakar hili, tawwaqahu, ranar tashin alkiyama za a naɗe mai wannan wurin min sab'i ardin, daga ƙasan bakwai, yawmul qiyama, a kallafa masa ɗaukarsa. Na masu cin iyakar gona, ina masu mallake hilayen mutane, hilin da ba naka ba, ka iya ƙoƙarinka ganin sai ka mallake ma kanka shi, ka yi takardu, ka samar da shaidu, ka yi mai certificate, ya zama to mallakarka. Masu hilin su zo su yi ta jayayya da kai, tuni kayan ƙarfin su ya zama naka. Ranar tashin alkiyama za a naɗe ma tun daga ƙasa ta farko har zuwa ƙasa ta bakwai a ɗora ma lokaci. Ka biya buƙatar ka a wannan gajeriyar rayuwa, ka ji lahira ka sadu da Allah ya yi maka irin wannan dangi na azaba. Ina amfanin cin iyakar gona? Ina amfanin cin iyakar hili? Kamar yadda muka ce yanzu ya wuce cin iyaka, wato ba iyakokin gaba ɗaya ma ake mallakewa. Haka ake yi a birane. Wata boyar Allah ta sai wani hili a Lagos, ma'aikaciyar gwamnati ce, ta yi adashi sai ta tara sai ta sai wannan hili. Ta koma yin wani adashi sai ta fara gini, ta koma yin wani adashi ta ɗora gini, sai kuma matsaloli na rayuwa suka shigo sai ta dakatar da gini. Shekara ɗaya, shekara biyu ba ta je ziyara wurinta ba. Shekara ta uku sai ta je ziyara. Ko da ta zo sai ta iske gaba ɗaya an kammala gidan, an yi fakin ɗin motoci a gaban gida. Iyakar gululu kenan. Shi ne take tambaya, ta sallama, mai gidan ya fito, ya ce ai gidan nan gidana. Suka yi bayani da ita, ya ce ina ai shi shekara da shekaru sai wannan gidan. Na dillalin ki ta lalabo dillalin ta ya rasu. Shi kenan an riga an kare da ita. Dama da wasu dillallan ake haɗa baki ana irin wannan ta'asa. Allah ka yi mana tsari. Haka Imam Ahmad yana cewa a hadisi daga Abdurrahman ibn Jubair, Abdurrahman ibn Jubair yake cewa: "Sami'tul Mustawrid ibn Shaddad yaqulu, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu." Annabi yana cewa: "Man wuliya lana amalan", duk wanda ya karɓi wani aiki daga gare mu, gwamnatin mu ta sa shi aiki, walaysa lahu manzilun, da muka bashi wato aikin, misali muka naɗa shi a matsayin gwamna, baya da gida, kaga bai dace a ce gwamna baya da gida ba. Falyattakhidh manzilan, yayi ƙoƙarin gina gida cikin wannan wato ainihin aiki da muka sa shi. Aw laysat lahu zawja, ko kuma gashi shugaba amma baya da mata, falyatazawwaj, yayi aure. Bai dace a ce gashi mai gari ba amma baya da mata. Sai ikon Allah mai gari gwaggo. To yayi aure a cikin dukiyar gwamnati, a cikin allocation da ake turo mai, Ya ɗan ware wani abu ya biya sadaki, ya shirya kayan aure, ya yi aure saboda kimarsa ta dawo. Aw laysa lahu khadimun, ko bai da ɗan ga aiki, falyattakhidh khadiman, to ya ɗauko ɗan ga aiki ya riƙa biyan sa, wato masinja kenan, wato a cikin allocation ɗin da yake zo masa. Aw laysa lahu dabbatun, ko bai da dabba hawa, gashi shugaba amma ko da mashin bai da, ballantana mota, to sai aka ce falyattakhidh dabbatan, yayi ƙoƙarin siyan abin hawa. Sai manzo Allah ya ce wa man asaba shay'an siwa zalika, wanda ya ƙoƙarin ɗibar wani abu cikin dukiyar gwamnati wanda ba wannan ba, wa huwa ghalun, to shi maciyin gulul ne, ya shirya zuwa da wannan gululu ranar tashin alkiyama. Yanzu motoci nawa suke sai don Allah? Gidaje nawa suke yi? Suna nan da yawansu. Wani za ka iske shi da kuɗin jama'a, amma daga cikin jihohin Najeriya ba jihar da baya da gida. Duk jihar da ya sauka shi ba bako ba ne, gida yake da shi. Kuma cikin kuɗin jama'a. Allah ka yi mana sauƙi. Ikrima ya ruwaito da hadisi daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la a'rafanna ahadakum ya'ti yawm al-qiyama yahmilu shatan laha fugha'u yunadi ya Muhammad, ya Muhammad, fa aqulu la amliku laka min Allah shay'a. Annabi ya ce zan gane ɗayan ku ranar tashin alkiyama zai zo yana ɗauke da akuya tana me me, in ya gani ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, agaza min. Fa aqulu la amliku laka min Allah shay'a. Annabi ya ce ban mallaka ma komi. Ai gululu ce, kuma an ce kar ka ci, ka ci, a ce yau kana da kon abinka. Allah ya ce wala a'rafanna ahadakum, har yanzu zan gane wani daga cikin ku ya'ti yawmal qiyama yahmilu jamalan lahu rugha, yana ɗauke da raƙumi yana ta boda, ya ƙulu ya Muhammad, ya Muhammad. Da ya gane Muhammad sai ya fara ya Muhammad agaza min. Fa aqulu, ni ko sai ce la amliku laka min Allah shay'a qad ballaghtuka, ban iya mallaka ma komi a yau, in dai dangane da Allah na, na riga na iya ma. Gululu ce, an ce kar ka ci, ka tashi ka ci, dukiyar gwamnati ce, ka sa mata ido amma ka ƙi. Wala a'rafanna ahadakum, Annabi ce zan gane ɗayan ku yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, yahmilu farasan lahu hamhama, yana ɗauke da doki yana ta haniniya, yunadi ya Muhammad, ya Muhammad, yana ya Muhammad agaza min, yau sai ku. Fa aqulu, sai in ce la amliku laka min Allah shay'a, ban mallaka ma komi daga Allah. Qad ballaghtuka, na iya ma da sako, na ce kar ka ci dukiyar gwamnati kafin a raba a baka, ka tashi ka ci, ka mai da ita kuɗinka, to yau ga abin da ke faruwa gare ka. Za ka ma'aikatan gwamnati a ji tsoron Allah. Kuma kada kai tica ka ce a to ai ba da mu ake ba, da manyan ma'aikata muke. Sau nawa ka sai da allin mutane? Sau nawa ka sai da allin mutane? Da littattafan mutane? An kawo littattafai a raba ma yara, sai ka ɗauka ka sayar. An kawo alli da biruka a yi ma yara aiki, sai ka ɗauka ka sayar. Je wajen malaman wato asibiti. Ɗazu wani ke karanta wani magani, ya ce wannan maganin tallafi ne daga gwamnati, ba na saisuwa ba ne, not for sale, ba na saisuwa ba ne. Shi wanda ya siyo maganin sai ce a in gani, ya ce ka ko ga ₦500 na sai shi. Gashi ba rubuto mallakar gwamnati ne, gwamnatin jiha take mallakarsa, maganin malaria ne, ba na saisuwa ba ne. Shi ko nawa ya sai shi? ₦500. Gulul kenan. A shi kaga maciya gulul suna nan da yawa. Allah ya sauke. Imam Ahmad ya sake rawaito hadisi. Yace ista'mala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-Azdi yuqalu lahu Ibnu Lutubiyya. Annabi ya sa wani mutum aiki daga kabilar Azd, ana ce mai Ibnu Lutubiyya. Ibnu Lutubiyya. Annabi ya sa shi aiki ya tara zakka. Faja'a, sai zo manzon Allah, faqala, sai ce hadha lakum wa hadha uhdiya li. Manzon Allah, wannan naku ne, na zakka ne, wannan kuma bani aka yi. Kamar dai ƙungiya ta ɗibi 'yan agaji ta ce ku je ku karɓo taimako. Suna dawowa sai su ce to shugaba, ga wannan shine aka ce na taimako, wannan kuma mu aka ba. Haka abin ya faru.
Alaihi wasallam sai ya miƙe ya hau minbari. Faqala, cikin hudubar da yake sai ya ce: ma balul amili nab'athuhu ala amalin fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi fa yanzuru ayuhda ilayhi am la. Manzo Allah ya ce, me yasa za mu ɗauki ɗan aiki mu aika shi domin ya yi muna aiki, amma sai ya dawo ya ce wannan nawa ne, wannan naku ne? Me yasa bai zauna cikin ɗakin uwa ce ba ko ɗakin uba ne aka ɗauko aka bashi? Ashe tun da garin aikin mu ya samu, ba nashi ba ne. Na je agaji, an aika ko harkar neman taimako, an ɗauka an ba ku, to ga wannan, wannan kuma ku sa mai, to ba magana sa mai, duk ku haɗe ku kawo mu shugaba. Amma in a bisa hanya kawai aka ɗauka aka baka, wannan daban. Amma lokacin da aka sa ka aiki, to duk abin da an ka baka babu naka ciki. Sai dai watakila inda ma kai ɗan kasuwa ne, sai wani ya tare ka ya ce to ga kuɗin da kaka biya ta, to wannan kaga daban. Sai ka ce babu ka aiki, to ba shi na ne karɓa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wallazi nafsu Muhammad biyadi, na rantsi da wanda rayuwa annabi Muhammad take hannunsa, la ya'ti ahadukum minha bi shay'in, wani daga cikin ku, ɗaya daga cikin ku bai taɓa zuwa da wani abu ba na gululu, illa ja'a bihi yawmal qiyama, face ranar tashin alkiyama sai ya zo da shi, ala raqabati, yana ɗauki da shi a wuyarsa. Na haka ranar tashin alkiyama za ka sha mamaki, daga wasu suna ɗauke da tirelolin gwamnati, manya-manyan motoci wallahi, wasu manya-manyan gidaje. Gode ma Allah, bawan Allah, amma gyara zuciyarka. Don abin ba wai haka yake ba saboda kana nan talaka, a'a, sai an ɗauko an baka sannan da za a san wane ne kai. Akwai wanda da dama muna nan tare da su, kawai ana zaune saboda an rasa. Wallahi shi ma ana ɗauka a bashi, za ka gane ɗan bala'i. Allah ka yi mana sauƙi. Manzon Allah yake cewa: wa in kana ba'iran lahu rugha aw baqaratun laha khuwar aw shatun tay'ar, summa rafa'a yadayhi, sai manzon Allah ya daga hannuwansa sai da mun ga hasken hammutansa. Thumma qala, sai ya ce: Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu. Allah na iya, Allah na iya, Allah na iya. Lalle manzon Allah ya iya, kuma yayi gaskiya, yayi nasiha. Allah ka sa ka masa alkhairi da alkhairi. Haka Mu'adh dan Jabal yake cewa: ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman. Manzon Allah ya aika ni a Yaman. Falamma sirtu, ina hita na fara tahiya, arsala fi athari faraddatu, sai koma aika sako, sai ce in dawo, sai ni dawo. Fakale ce: atadari lima ba'athtu ilayka? Ka san abin da yasa ni ce ka dawo? Ya ce a. Sai ce mai: la tusibanna shay'an bi ghairi idni, kakka yadda ka ci wani abu cikin abin da ka karɓo na zakka ba tare da izini na ba. Fa innahu gululun, in kai haka wallahi ka ci gulul. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Annabi ya ce mai in ko ka ci gulul, duk wanda ya ci gulul ranar tashin alkiyama sai ya zo da ita. Lihada da wuta don haka dai ce ka dawo, famdi li amali, ka je ka ci gaba da aikin ka. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Duk wani haƙƙi da gwamnati da wasu ƙungiyoyi da suke samu aiki da wasu mu'assasati da suke samu aiki, mu sa musu ido wallahi. Abinda aka ba mu shine haƙƙin sai mu ci, wanda ba a ba mu ba mu yi haƙuri. Idan muka yi haƙuri sai mun ci wannan abin da muke niyyar ɗauka a lokacin da ba a ba mu ba. In muka yi gaugawa sai ya zo mana ta haramun, in muka yi a hankali sai ya zo mana ta halal. Manzon Allah ya ce ba wata rayuwa da za ta mutu face sai ta canye arzikinta. In ta yi gaugawa ya zo mata ta haramun, in ta yi a hankali sai ya zo mata ta halal. Na'am.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah madaukakin sarki yake cewa: afa man ittaba ridwanallah, yanzu wanda ya bi yarda Allah madaukakin sarki, duk abin da zai yi yana ƙoƙarin ya tabbatar da ya shari'a ta ce a yi. Baya Yake irin wannan, kamar ba'a bi sakhtin min Allah, yana ɗai da wanda ya dawo da hushi daga Allah madaukakin sarki. In Allah ya ce a yi, ya ce ban yi. In Allah ya ce kada a yi, ya ce sai na yi. Wa ma'wahu jahannam, makomarsa ta kasance wutar jahannama. Wa bisal masir, tir da makoma ta kasance wutar jahannama. Allah kai mana tsari. Na'am.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce hum darajatun, su wato matakai ne daban-daban, inda Allah, a wurin Allah. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne dangane da abin da suke aikatawa. Na'am.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Faɗin Allah hum darajatun inda Allah, su wato suna da darajoji daban-daban a wurin Allah, ba daraja su guda ba. Ana nuhin ashabul jannati almuttaba'una lima yurdi Allah mutafawatuna fi darajat. Yan aljanna wayanda suke biyayyar da Allah ba darajar su guda ba, har a cikin aljanna mataki daban-daban ne. Wanda ya hika imani, ya hika aiki na ƙwarai, ya hika tilawa alkur'ani mai girma, wato gidajensa na sama sun fi naka yawa. Haka kuma wa ashabun nari almuttaba'una, su ma 'yan wuta waɗanda suke bin lima yusqitu Allah, abin da yake husata Allah madaukakin sarki, mutafawatuna fi darakat, su ma a ƙasan wuta wato daban-daban suke. Wuta ta farko wadda a sama ita ce jahannama, wutar musulmi masu sabon Allah kenan. Ita wata wata rana karewa za a yi. Biyar ɗin duk na kahirai ne. Ta bakwai ta ƙasa ita ce ta munafukai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Don haka Allah ya ce hum darajatun inda Allah, da masu imanin yan aljanna da yan wutan, wato kowanne daga cikinsu ba ɗaya suke ba. Allah ka kai mu aljanna madaukakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai har za ku roki aljanna, to ku roke shi firdaus. In dai har roƙon Allah za ka yi aljanna, kaka ga cewa kai baka da aikin da za a baka aljanna. A'a, ai dama Allah ba zai baka aljanna ba ne saboda aikinka. Aikinka yana zama sanadiyar samun rahamar Allah. Rahamar Allah ita ce za ta sa ka samu aljanna, saboda Allah mai rahama ne, rahamarsa ta yalwaci dukkan komai. Allah wato bai da wato ya za mu kira shi abin da muke kira kudaranci da bakin ciki, duk ba wannan wajen Allah madaukakin sarki. Allah mai jin kai ne, mai tausayi ne. Saboda jin kansa da tausayinsa sai ya ɗauki aljanna ya baka wato game da ɗan aikin da kake yi, wanda ba wani aiki ba ne. Ba don aikinka Allah zai baka aljanna ba. Wa illa in an ce a kwatanta aikinka da mafi ƙarancin ni'imar da Ubangiji ya yi ma, to ba za ta biya, wato ainihin duk aikin da kai ba za ta biya mafi ƙarancin ni'imar da Ubangiji ya yi ma ba. Ni'ima wadda Ubangiji ya yi ma. Ko wani bawan Allah dattijo bai da lafiya. Ya matsalar shi ya kasa yin fitsari. Fitsari dai wannan wanda kullum gashi nan muna yi kyauta. Sai aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ana kai shi asibiti, likitoci suka taru kan shi saboda yana cikin mawuyacin hali. Case ɗin shi kaga emergency ne. Ƙwararrun likitoci suka taru kan shi. Can sai ga dattijo ya fara fitsari. Ya gode ma Allah. Bayan ya ƙare, aka yi bill, aka ce to ga abin da za ka biya na kuɗi. Sai dattijo ya fashe da kuka. Wani likita daga cikin likitoci yake cewa, "Baba, ka yi haƙuri. Nan ba ka da kuɗi, muna da wata ƙungiya ta likitoci musulmi da ake kira Iman, za ta biya ma wannan kuɗi." Ya ce wallahi ba shi yasa yake kuka ba, wai ba rashin kuɗi yasa yake kuka ba. Ko bai da kuɗi yana da 'ya'ya masu kuɗi, yanzu in ya kira za a kawo kuɗi. Amma abin da ya bashi mamaki, Ya sa shi kuka, shekarar shi 70 da wani abu, yana hitsari kyauta, bai taba ba Allah komi ba. Ya ce sai yau ya samu matsala, amma ga shi laifin da aka yi masa. Inda Allah zai ce sai ya biya, nawa ya zai ba Allah kenan? Kaga duk aikin da ka yi ma Allah madaukakin sarki ba zai biya ɗan ƙaramin ni'imar da Ubangiji ya yi ma ba. Haka ba za ka shiga aljanna ba saboda aikinka, za ka shiga aljanna ne saboda rahmar Ubangiji. Amma ita wuta za ka shige ta ne saboda aikinka. Duk wanda ka gani wuta, to adalcin Ubangiji ya kai shi. Don aiki ne Allah ya ce kakkai sai kai, sai kai ka wuta. Allahu basirun bima ya'malun. Allah mai gani ne da duk abin da suke aikatawa. Kowa ya nashi aiki, Allah yana nan yana kallon ka, bi ma'ana zai maka sakayya da abin da kake aikatawa. Na'am. Lokaci. Na'am, laqad manna Allahu ko? Yawwa. Allah madaukakin sarki ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Lalle haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'mini. Wace irin baiwa? In ba'atha fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu wani irin manzo na musamman. Nukira litta'zim, rasulan ya zo na kira domin a nuna ma matsayi ne da girma ne. Min anfusihim, daga ainihinsu, min anfusihim, daga kawunansu. Yatlu alaihim ayatihi, wannan manzan yana karanta musu ayoyin shi, mana ayoyin Alqur'ani mai girma. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su yadda ake rubutu, wal hikmata, da hikima, ko yana sanar da su jinsin littattafai, wal hikmata, da hikima, ko yana sanar da su Alqur'ani, wal hikmata, da hadisi. Wa in kanu, yadda lamari yake, in ɗin nan mukhaffafa ce, bi ma'ana wa innahu, yadda lamari yake, kanu sun kasance min qablu, kahin zuwan annabi, lafi dalalin mubinin, suna cikin wata irin bata wadda kowa da ya duba zai gano wannan bata ce. Allah madaukakin sarki yana muna bayanin ni'imar da ya yi ma Larabawa ko kuma ya yi ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Lokacin da ya aiko manzon Allah, Allah ya ce min anfusihim. Malaman tafsiri suka ce min anfusihim, wato daga kawunansu su Larabawa, saboda annabi Balarabe ne. Kuma bisa wannan wajibinmu ne mu so Larabci. Annabin mu Balarabe ne, Qur'anin mu Balarabe ne, yaren aljanna cikin aljanna Larabci ne. Shi yasa ma za ka ji matasa suna cewa ba za ka yi bayani ba, to za ka yi bayani da Larabci. Ma'ana wai inda Allah ke. Ashe ko don wanda ya kamata mu so Larabci, mu girmama Larabci. Wallahi duk da wannan ba mu son shi, ba mu girmama shi. Eh, ba mu son shi. Ina tabbata ba kowa yake son shi ba. Har waɗanda suke wato ta'ammuli da Larabcin ba kowa yake son sa ba. Ustazan, dan yau in ga wani ustazu yana da ɗa, ya tura shi jami'a, sai ɗan ya zo mai da admission guda biyu. Baba, eh, na an ban chemistry ko microbiology, nan kuma Arabiya ce, wani zan yi baba? Dan Allah me zai ce? Da wahala ya ce karanci Arabiya. Yana da wahalar gaske. Saboda ana ganin Arabiyan nan ba ta sha. Wai Malam Muhammadu ya kira 'ya'yansa guda biyu, yake ce musu, to, babana ya zo rasuwa ya ce min, Mallam Muhammadu, riƙe Arabiya, alherin duniya da lahira yana ciki, to kuma ku riƙe ta. To sai ɗayan ya ɗan gwabce, sai je ya karanci boko, ya karanci lahiya. Shi ko wannan ɗayan yana nan kan Arabiya ga yana ta yi. Sai ya zama to wanda ya karanci boko ga da shi Mallam Muhammadu ubansu, da wanda ya karanci Arabiya ga, duk wanda ya karanci boko ga ka ɗauka matsayin, ka ɗauka girma ga abincinsu, duk shi ka ɗauka nauyinsu. Sai ya samu ya ba sannan su ci. Sai Mallam Muhammadu ya sake kiransu. Sun ka zo. Ya ce, kai abin da haka yi mana, Allah ya saka ma da alkhairi. Ya ce, lokacin nan da nace muku babana ya kira ni ya ce min alherin duniya da lahira yana cikin Arabiya, ashe lokacin suna. Malam Muhammadu ya warware ma Arabiya. Magana ta gaskiya, Allah ya sauke. Arabiyyar nan ba kowa ya kira yin ta ba. Ko wani uba ya kira ɗan shi, yake ce masa, wane, tun da ka ƙara sakandare, bari a ɗan yi ma training na Larabci, sai ka je nan jami'a Islamiyya da ke Yamai, ka yi Sai jami'a ta sai ka yi karatu. Sai ce, "Baba, in ni karatu na dawo mi zan yi?" Ya ce, "Mi ka ga su Malam Dawo da rani?" Ya ce, "Wazi." Ce, "Baba, shi zan yi?" Ce, "A baba, ai babu inda zan shi." Mafi yawanci jama'a ba a san arabiyyar nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma Larabawa wato bayanin ni'imar da ya yi musu cewa ya aiko musu manzo min anfusihim, daga kawunansu su Larabawa. Manzo Allah balarabe ne, musu larabci saboda wannan. Sannan duk duniya ba yaren da zaka ji daɗin ta'ammuli da shi, ya baka dukkan abin da kake buƙata na fasaha da balaga irin yaren larabci, babu wannan yaren. Duk wani yare da ka sani, larabci yana gabansa. Yatlu alaihim ayatihi, aikin manzon nan yana karanta musu ayoyin shi. Yatlu alaihim ayatihi ma'ana ayoyin Alqur'ani. Manzon Allah yana karanta musu ayoyin Alqur'ani. Da waɗannan ayoyin Laraba suka waye. Da gidadawa ne, jahilai ne, batattu ne, amma da ayoyin Alqur'ani suka mallaki duniya, suka yi barazana ga duniya, suka yi ƙarfin duniya, ya zama duk duniya tana yaba su, sai dai ba adalci a wuri. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana sanar da su Qur'ani da hikima. Malamai suka ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai zama to martani ga waɗanda suke cewa wato ainihin hadisi daban, Qur'ani daban. Magabata suka fassara al-hikmata a nan bi ma'anar hadisi. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce Larabawa kayan zuwan Alqur'ani suna cikin bata bayyananna. In za ka karanta rayuwar Larabawa a lokacin jahiliya, za ka san lalle suna cikin bata bayyananna. Akan abin da bai taka kara ya karya ba, sai su yi shekara 40 suna faɗa da juna. Kan abin da bai taka kara ya karya ba, a kashe mutane masu adadi saboda wani abu wanda yake tafi shirmen abu. To sai Allah ya ainihin wato aiko musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa kawunan su, suka waye gari ƴan uwa, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Awalamma asabatkum musibatun, shin lokacin da musiba ta same ku a ranar yaƙin Uhudu, kad asabtum mithlaiha, kun fa taɓa samar da irin ta biyu, amma qultum, sai gashi kuna cewa anna hadha, ta yaya wannan ta kasance? Qul, ka ce huwa min indi anfusikum, shi wannan musibar da ta same ku daga wurin kawunan ku ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Masu tafsiri suka ce awalamma asabatkum ayyuhal mu'minun musibatun, ku mu'minai lokacin da musiba ta same ku, wa hiya ma usiba minkum yawma Uhud, shine jimo da ku da aka yi ranar yaƙin Uhud aka kashe muku. Qad asabtum mithlaiha min al-mushrikeen fi yawmi Badr, ai a ranar yaƙin Badar irin ta biyu kun ka samar. Idan an kashe muku mutum 70 a ranar yaƙin Uhud, a Badar kun kashe 70, kun kama 70. Kaga qad asabtum mithlaiha kenan. Qultum muta'ajjibina, sai gashi wai tunda an kashe muku mutum 70 kun dawo kuna mamakin kaifa yakunu hadha, yaya wannan musiba za ta same mu, wa nahnu muslimuna, alhali mu an musulmi, kuma mu za a ci ma irin wannan zarafi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina, ga manzon Allah a cikin mu, wa haula'i mushrikun, waɗannan ko sallah ba su yi kuma a ba su nasara akan mu. Qul lahum ayyuhan nabiyyu, annabi ka gaya musu, hadha alladhi asabakum huwa min indi anfusikum, wannan da musibar da ta same ku, ku ne sanadi, bi sababi mukhalafatikum amra rasulikum, saboda kun saba ma umarnin manzon. Musibar ta same ku ne saboda kun saba ma umarnin manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An fahimta ko? Sababi ne, amma musibar daga Allah ne, kamar yadda nasara daga Allah ne, amma shi ɗan adam shi yake zama sanadiyya. In ka zama sanadiyya sai a jingina ma, amma ba kai kake ba, Allah shi yake komi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Misali, kamar kai ne kana da 'ya'ya guda biyu, sai ka ɗauko tufafinka na wanki Misali takwas, Hassan da Husaini, ka ce, "Hussein, ɗauki kala huɗu ka wanke ka goge. Hassan, ɗauki kala huɗu ka wanke ka goge." Ka je kasuwa ka dawo, sai Hassan ya ɗauko abin da ka bashi, ya wanke, ya goge, ya yi bula, ya yi sitati, ya gyara. Ce, "Baba, ga su." Ce, "Hassan, Allah shi maka albarka." Ka ɗauki wani abu na kuɗi saboda jin daɗi ka bashi. Sai ka kira Hussein, "Hussein," sai da ma ka kira shi, "Ina kayan da na baka?" Sai tsaya ƙiƙimiya. "Maza ka ɗauko su." Sai ya ɗauko su, sun ma ƙara dauɗa yadda ka bashi su, don ya aje aka yi ta wargi a kansu. Sai ka bashi buloli. Don Allah wa sanadi? Min indi nafsihi. Ko ba haka ba? Shi ya ja ma kansa. Inda ya wanke ya goge yana samun wannan, kila ma za a yi masa tukuici, duk da ba dole sai an bashi ba, amma za a iya bashi tukuici daga falalar uban. To haka muke aiki ƙarƙashin gwamnatin Allah madaukakin sarki. Allah ya isa ya samu, ba sai ya biya mu ba, kuma ya ce mu bari, kuma dole mu bari. Da ya samu muna yi, ba sai ya biya mu ba. Amma duk da haka sai ce, "Saboda rahmata da jin kaina da zamana mai kyauta mai falala, na ba ku aljanna. Ku da nace ku bari kuka ki bari, akwai azaba saboda adalci na." Haka abin da aka yi muku ba laifin kowa ba ne, min indi anfusikum, daga kawunan ku ne. Duk abin da kuke samu na musiba, kun taba Allah ne, sai Allah ya taba ku, kamar yadda sahabbai suka yi a ranar yaƙin Badar. Sun saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun bar wato inda aka ce su tsaya, suka fuskanto ganimomi. Sai Allah ya ce, "Inna Allah ala kulli shay'in qadirun." Allah mai iko ne akan dukkan komai. Ka fahimci wannan, ba abin da Allah bai da iko a kansa, sai fa abin da ya ce bai ga damar yi ba. Domin akwai ikon Allah, akwai ganin damar Allah. A daina haɗa abubuwa guda biyu. Wasu yara matasa ko masu ƙuruciya suna zaune ga watan azumi. Ɗayan sai aka kawo mai abinci daga gidan da yake. Yana ci yana dariya ɗayan. Sai ɗayan yake cewa, "Bari dariya ta, yanzu in Allah ya ga dama zai iya kawo min abinci daga sama." Ƙarfe 4:30 na asuba ana sahur. Sai guda ya ce, "Wallahi ƙarya haka, Allah bai kawo ma abinci." To kaga wannan, Allah na iyawa ko bai iyawa? Ya ga damar yin hakan? A'a, bai ga damar yin hakan. Da haka akwai kaddara Allah, akwai mashi'ar Allah. Ikon Allah ko kudura Allah, kudratullahi da mashi'atu. Ikon Allah ko ina yana shiga, ko ina yana shiga. Amma mashi'arsa sai inda ya ga dama. Ba ka ganin cikin ikonsa ya ba Maryam ɗa babu miji, ya ba Annabi Adam iya babu abin nan, mai sunan shi, ya samar da Annabi Adam ba uba ba uwa, ya samar da Hawwa'u babu uwa, amma akwai uban, cikin ikonsa. To ke yanzu in kin zo kin ce mana ga ɗa, ce ina mijinki, kice ya wallahu ala kulli shay'in qadir, sai mu ce wallahi ƙarya kika yi, mazinaciya. Bai ga damar yin hakan ba a wurinki, amma ya ga damar yin hakan wajen wa? Wajen Maryam alaihi salam. Kaga abubuwa ne guda biyu, akwai ikon Allah, akwai ganin damar Allah madaukakin sarki. Ikon Allah ko ina yana shiga, shine ma'ana wallahu ala kulli shay'in qadir. Amma ganin damarsa sai abin da ya ga dama. Don haka idan ka ce Allah na iya mayar da kai miloniya daga yanzu zuwa ƙarfe 1 na dare, sai mu ce yana iyawa, amma bai ga damar yin hakan ba. Kada mu yi jayayya da duk abin da an ce Allah na iyawa. Da an ce Allah na iya, mu ce eh, amma sai mu kalli abin nan da an ce ya ga damar yin hakan ko bai gani ba. An fahimta ko? Na'am. Lokaci ya yi ko? Ina ganin da ya kamata mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Muna da yin tambayoyin mu kamar haka. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai tambayar an sha ruwa lahiya, insha Allah. Me a hukuncin macen da ta yi jini tsawon kwana 15 bai yanke ba, yana ta zubowa kenan ko? To, akan ta ƙarshe dai malam, ko za ta ci gaba da sallah, ta yi wanka ko a'a? To, wannan ina ganin kamar tana son ta ɗauko fatawar malami Ahalari.
Da yake cewa in jini ya zarce mata, to sai ta yi ƙoƙarin ƙara kwana uku uku ko har zuwa kwana 15. To daga lokacin da ta zo kwana 15, kaga ta raba wata kenan. Ko yaushe ana tunanin zuwan wata sabuwar haila. To idan ta kai irin wannan lokaci, to shi kenan sai ta dakata, jinin ya zama jinin ciwo. To cikin tambayar ta ina ganin take cewa za ta yi wanka a kowace sallah? A'a, ba sai ta yi wanka kowace sallah ba. Ma'ana yanzu kenan ta tashi daga jinin al'ada ta dawo cikin jinin wato ciwo. Shi ko jinin ciwo, abin da shari'a take cewa, in ya ƙi ɗauke ma mace, to tana cikin hukuncin waɗanda ba su da tsarki. Don haka duk lokacin da za ta sallah, to sai ta lura. Sallah asuba za ta yi wanka. Magariba, daga asuba sai azuhur ko? Azuhur da la'asar sai ta yi musu wanka guda. Magariba da isha'i sai ta yi musu wanka guda. Ba wai koyaushe sai ta yi wanka ba. Amma tsakanin kowace sallah da wata sai ta yi alwala saboda hukuncinta, wato hukuncin wanda ba ta da tsarki. Wannan insha Allah shi ne. Sai take cewa, wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi dan Allah malam ya mana addu'a, mijina yana cikin wani hali, dan Allah a yi mana addu'a. To hali na talauci kenan ko? Ina ganin shine abin da hankali ke iya fahimta nan take. Ubangiji Allah ya mana mafita baki ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka da shan ruwa. To har da suna aka ambata. Malam, muna da tambaya. Don Allah malam, menene hukuncin mata masu nuna fitsarcinsu, tsiraicinsu kenan ko, a TikTok? Shin ya halatta ka aure ta? To ina kai ina matan TikTok, bawan Allah? TikTok ba. Wanda sun san TikTok sun san TikTok. Ina kai ina matan TikTok? TikTok ɗin gama da ake cewa a yi ta rubutu domin a gano dai ba a so ne, a yi ta mayar da martani kai ne domin a rufe shi. Ina kai ina matan TikTok? Matan banza marasa tarbiyya. Kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma in za ka aure cikin ma waɗanda naka na cikin gari ba na TikTok ba, ka tsaya ka ɗan bincika wace ce mai tarbiyya sai ka kawo gidanka. Kika je ka kawo TikTok, ai ka halaka wallahi. Ɗiyan banza za ta haifa. Allah ya sauwaƙe. Akwai wata magana da ake cewa Malam Bashir Dangili ya yi dangane da matan wato Facebook. Yake cewa haramun ne, haka ne ga magana. Haramun, ban san ko sun ganta ba. Haramun ne a auri macen da take Facebook. So ban bibiyi maganar ba, na dai ji mutane suna ta faɗi. So magana ta gaskiya, irin waɗannan wato kafafe na sada zumunta na zamani, social media da ake cewa, ya kamata matan aure su ƙaurace musu. Wallahi suna da haɗarin gaske ga matan aure. Bai kamata kina matan aure ba, amma kuma waɗannan kafafe na zamani, social media, babu wadda baki ke ce Facebook, WhatsApp, Twitter da sauransu. In suna iya taɓa miki mutuncinki. In ke tsallake ma sharri wani, ba ki tsallake ma sharri wani. Daga nan Illela wata ta tashi sai ga ta har Kaduna bayan ta dawo da aikin hajji. Da sunan za ta je Sokoto ta kai ma 'yan uwanta tsaraba, sai gashi an cinto ta a Kaduna ɗakin saurayinta wanda suka haɗuwa da a Facebook. Me za ki yi Facebook kina mata aure? Ɗauka shi WhatsApp group kuke da shi kuna ɗan gaisawa ma juna. Amma me za ki yi Facebook? Facebook wata duniya ce ta daban, duniya ce ta ƙarƙashin ƙasa. Saɓanin wannan duniya tamu ta zahiri, wanda duk abin da aka yi cikin wannan duniya ta zahiri ana yin shi cikin wancan duniya ta ƙarƙashin ƙasa. Bal ma wancan ya yi sirri. Na in za a yi zina a duniya ta zahiri sai an gane, amma can ba a ganewa, ba abin da ba a yi can. Duk abin da kake tunani ana yi a cikin wannan rayuwa, wallahi ana yi a cikin wancan. A yi aure, a yi saki, a yi naɗa sarauta, a yi karantarwa, a yi wa'azi, a yi nasiha, ba abin da ba a yi. A yi kasuwanci, a ci amana, a samu kuɗi, a yi talauci, duk ana yi a can. Kina mata aure, ki damu da hidimar mijinki. Amma sai ka iske ta ita ma malam da an turo da ta mayar, da an turo da ta mayar. Macen aure nawa ta koma 'yar soyayya sanadiyar waɗannan kafafe? Suna nan da yawan su ma, kana ganin kamar ba takkace.
Alhali abinda ma ya yi wannan haɗari, macen aure nawa ta koma 'yan maɗigo sanadiyar waɗannan kafafe? Wallahi suna nan da yawa, ana ganin ta kammalalla, gidanta ko hita ba ta yi, tana nan cikin gidanta, amma 'yan maɗigo ce, tana tare da ƙungiyoyin. Daga kawai tana ta mallaka wata babbar waya, ka rasa ya aka yi. Haka magana gaskiya, magana auren TikTok ba aikin ka bane. Ka shafa musu lafiya, ka je ka nemi mabuciya tarbiyya, sai ka samu 'ya'ya na gari waɗanda za su taimaka ma su yi ma addu'a bayan ka mutu. Yan uwa, ina ganin ya kamata mu tsaya. A abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu. Kuma kamar an ce yau za mu yi wa'azi Talata ko? Banda gobe kenan ko? Gobe Litinin za mu yi karatu. Amma Talata ina ganin sai dai mu yi bayanai kan abin da ya shahi abubuwan da muke fuskanta ranar tsakanin abin nan sallah ko kuma kafin sallah ɗin, na harkar zakatul fitri da ta yi da sauransu. Ga al'ada haka ne kai. Haka kenan daga gobe za mu yi karatu tafsiri kenan. Banda gobe kuma za mu yi waɗannan bayanai masu muhimmanci insha Allah. Da fatan Allah ya ba.